Sakina, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye kasuwan ya nufa, don awakin da suka yi ɓatan kai dare ya yi musu ba sa gane gida. Can suke kwana. Yana zuwa ya samu ƙatuwar ciki, ya tumurmushe ta tare da matsa bakinta. Kayya kayya har ya biya buƙatarsa. Farin ciki ya kama sa, ashe ba nan gizon ke saƙa ba. Yayi yayi ya rabu da jikin akuyan, amma abu ya gagara. Tun yana iya riƙe akuya har ta fi ƙarfinsa, ta zabura a guje ta rinƙa wasan kura da shi a cikin kasuwa. Duk sauran awakin suka watse. Can ya samu ta ɗan tsaya, zafi da wuya kamar su kashe shi. Idanuwansa suka fara hawaye, ya lalubo waya yana kuka, akuya na yi, da nufin ya gaya wa bokansa ya nemo masa mafita. Kamar an sake fincikar akuya, ta zabura wayar ta faɗi. Shi kansa bai san inda ta yi ba. Kai Ɗanliti ya ga rayuwar duniya. Kafin asuba ya yi busu-busu da ƙura, ya fita hayyacinsa. Gaba ɗaya ƙarfinsa ya ƙare, duk inda akuyar ta yi can zai nufa. Suna manne gagam, inda ta yi gudu ya tafi da gudun, in ta tsaya ya tsaya, in ta baje a ƙasa shi ma haka zai baje a ƙasan. Akuyar kanta ta galabaita, har kukanta baya fita sosai. Gari ya fara haske, zai waye, masu dawowa daga masallaci suka fara ganin wannan abin al'ajabin. Domin dai akuya ta kawo Ɗanliti har bakin titi. Mutane suka yo ca don ganin waye mai wannan aika-aikar. Motsinsu ya ƙara firgitar da akuyar nan. Ta zabura ta faɗa titi, daidai wata tirela ta kawo kai. Allah ya sa tashin motar kenan. Ai kuwa nan take ta hankaɗa su kwalbati. Kankace kwabo, jama'a an cika danƙam, aka ciro su. Mutane na ta kallon ikon Allah tare da hasashen wai wane ne dubunsa ta cika haka. Gari ya waye tangaran, ana zuba wa Ɗanliti ruwa sannan ya farfaɗo. Aka zuba masa ruwa ya wanke fuskarsa. Nan take mutane suka shaida shi, wannan ai Ɗanliti ne. Ɗanliti? Kowa ya ɗauka, guri ya ɗauki sallallami. Tabɗi! Muzuru kawai yake yi, yana kallon jama'ar da ke kansa. 'Yan sanda suka iso don ganin me ke faruwa. Cikin masu kallo kuwa har da Malam Ƙasim, mijin Inna Saude. Kowa ya tsaya cirko-cirko, an rasa yadda za a yi da shi. Shi kuwa nunawa yake a ba shi ruwa. Wani ɗan cuwa-cuwa ya bula fiyo wata yana tsiyaya masa, rabi a ƙasa rabi a baki. Can sai ga Ayuba ya fito neman Ɗanliti. Don tun da ya tashi bacci bai gansa ba. Tun kafin ya ƙarasa ya samu labarin. Don haka ya kutso ya gane wa idonsa. Tamkar zai suma yake ji. Ya tsugunna gabansa ya ce, "Me zan gani Ɗanliti? Me ya jawo maka wannan aikin?" Ya kaɗa kai da ƙyar ya ce, "Ayuba, wallahi ban taɓa ba. Alhakin Sakina ne ya kama ni. Ni na san alhakinta ne kawai. Don na san na cutar da ita, kuma ina son yau kowa ya sani. Duk abin da Sakina ta yi a garin nan sharri na ne. Asiri na yi mata, mungun asiri kuwa, wanda ya baibaye zuciyar kowa, ba mai ganin aibuna, balle a tuhume ni. Ni na sa aka ɗaura bakin kowa har da naka Ayuba, ta yanda zan ci karena ba babbaka. Da farko, ruwan maniyyi na bayar aka haɗa min da wasu ayoyi da garin magani, wanda idan na turara shi, duk inda Sakina take sai ta zo. Daga nan aka bani wani magani na baɗe shi da nama da hannunta, ta ba wa kare ya ci. Duk wulaƙancin da zan mata ba za ta taɓa rabuwa da ni ba, kuma ba za ta ji maganan kowa ba sai nawa. Na yi hakan ne kawai don in ci zarafin Sakina, saboda wulaƙancin da ta yi min. Haƙiƙa, na wuce makaɗi da rawa, kuma Ayuba na gaya min, amma ban ji ba. Sai yanzu na gane duk masifar da ta saman sakamakon abin da na aikata ne. Don Allah ku yafe min, Ayuba ka kira min Sakina na roƙi gafararta, in samu sauƙin masifar da nake ciki. Sa'a ce malamina ya bani, ban taɓa bin akuya ba. Labari har gidan uban dawaki. Don haka suka garzayo a kan idonsu Ɗanliti ya ƙarasa ba da labarinsa, kuma yake magiya a kira Mama ta zo ta yafe masa.
Tuni wani ɗan matashin saurayi wanda shekarunsa ba za su wuce 18 ba, ya sheƙa da gudu kiran Mama. Ba Mama kaɗai ba, hatta Malam Ƙasim ya aika a kira masa Inna Saude. Ayuba ya rasa abin yi, hawaye kawai ke zuba. Yayin da samari ke cewa a bari su kashe shi. Jininka ya halatta Ɗan Liti, ayar Allah ka wulaƙanta? 'Yan sanda suke bakin ƙoƙarinsu don ganin samari ba su ɗauki doka a hannu ba. Ana cikin wannan hatsaniya akuya ta ce, ga garinku nan. Allah da ikonsa tana mutuwa jikin Ɗan Liti ya fita daga jikin akuyar nan. Can sai ga Mama a guje, ba ta ko ganin inda take jefa ƙafarta. Tana kawo bakin titin, wani mai mashin shi ma yana so ya zo ya ga taron me ake yi. Ya yi awon gaba da ita, duk suka watse bakin titi. Daidai lokacin Inna Saude na kawo kai ita ma. Wasu jama'a suka koma inda hatsarin ya faru. Kowa faɗi yake Sakina ce. Allah sarki Sakina ce. Jin hakan Inna Saude da sauran 'yan uwan suka yi kanta. A sume take, sai dai babu alamun wani ciwo a jikinta. Ruwa ake ta zuba mata, yayin da 'yan sanda biyu suka wuce da Ɗan Liti ofishinsu. Ɗaya kuma ya tsaya a wajen haɗarin da ya samu Mama. Da aka ga ta jima ba ta farfaɗo ba, sai aka saka ta a mota da ɗan sanda ɗaya. Aka wuce da ita asibitin Kagara. Suka bar mutanen gari da mamakin wannan abu mai kama da almara. Shi kuwa Ayuba, sulalewa ya yi ya samu babbar mota ya bi su kudu. Ɗauke da nadamomin tarin yawa. Tamkar shi ya aikata wannan saɓon. A babban asibitin Kagara kuwa, tuni an ba wa Mama gado, kuma su Alhaji Basiru sun kira waya Abuja don ba su wannan labari mai ban al'ajabi. Ba Abuja kaɗai ba, duk 'yan uwan Mama sun samu labari. Inna Saude ma ba ta ɓata lokaci ba, ta garzaya gidan Baraka. Amma ba ta samu kowa ba, duk sun tafi aiki. Domin tuni Baraka ta faɗaɗa iliminta, kuma ta samu koyarwa a wata makarantar, tana amsa albashinta. Yaranta biyar duk suna makaranta. Da albashinta ta saya wa Inna waya, sai dai yau wayar ba ta jikinta bare ta kira Barakar. Ta tambaya makarantar da Barakar take, aka faɗa mata. Ganin innarta ya sa gabanta ya faɗi ƙwarai da gaske. Ba su ko gaisa ba Inna ta sanar da ita halin da ake ciki. Jikin Baraka ya ɗauki rawa, idanuwanta ya kaɗa. Ta ce, haba, wannan lamari akwai ɗaura kai. Allah ya isa tsakaninmu da shi. Tambaɗaɗɗe, kotu ce za ta raba mu. Ina zuwa Inna. Ta shige ofis ɗin shugaban makarantar, ta nemi izinin an kawo 'yar uwarta asibiti. Take aka ba ta izinin tafiya, suka rankaya da Inna Saude. Baraka tana kallon Mama ta fara hawaye. Sai da Inna ta yi rarrashinta, ta yi shiru. Suna nan zaune jugum-jugum har time ɗin sallah ya yi. Da yake ranar Juma'a ce, duk maza suka ɗunguma sallar Juma'a. Ba su wani daɗe sosai ba, Mama ta buɗe ido, tana kallon silin. Inna zo ki gani ta buɗe ido, in ji Baraka. Ta taso da sauri ta isa wajen gadon Mama. Duk suka kira ta. A hankali ta juyo da fuskar ta gare su. Ta zura musu ido, ƙuri babu ƙiftawa. Wucewar minti 3 kafin ta ce Inna. Jiki na rawa ta ce na'am Sakina. Kin gane wannan? ‘Yar uwarki ne. Ta zura mata ido ta ce Baraka. Ta ce na'am Mama. Alhamdulillah, mun gode Allah. Ta sake kalle-kalle ta ce, Inna, a ina nake? Ta ce asibiti ne Mama. Ta ce me ya same ni? Ta ce babu komai. Ta ci gaba da kallon jikinta. Kayan jikinta duku-duku, ga ta cikin tsumma, farce kamar na bakanike. Ta ƙara zare ido ta ce Inna, haukacewa na yi ko? Ina Abba na? Ina Umma na? Ta yi wuf za ta sauko suka riƙe ta. Hawaye na zubar musu. Inna ta ce kwanta mana Mama. Ba hauka kika yi ba. Ki nutsu. Amma ina so ki nutsu cikin hankalinki. Za ki iya tuna me ke tsakaninki da Ɗan Liti? Idanuwanta suka ƙara yowa waje ta ce Ɗan Liti? Ta koma ta kwanta ta rintsa ido tamau. Komai yana zuwa mata kamar a mafarki. Zuciyarta ta soma zarya, ƙirjinta na bugawa da sauri. Kafin su ankara, ta duro daga gadon ta fita a guje.
Faɗi take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka biyo ta suna kira, hankalin mutane ya dawo kansu. Daidai lokacin da Ya Ali yake isowa barandar, zuwan Safan Dogari kenan. Inna faɗi take, "Riƙe min ita Ali." Ai ko kafin ta ƙaraso gunsa, ta yanke jiki ta faɗi. Da gudunsa ya ƙaraso ya cicciɓe ta, ya riƙe ta hannu biyu tamau. Tana ƙoƙarin ƙwacewa ba tare da ta san ko a hannun wa take ba. Shi ko faɗi yake, "Nutsu ki saurare ni. Dube ni mama, na ce ki nutsu. Nutsu ki saurare ni." Da ƙyar ya samu ta nutsu, tana kallonsa jikinta ya ƙara sanyi. Ta zura masa ido murya na rawa ta ce, "Yaya Ali, kana kallo na dawo haka?" Tuni hawaye suka fara zubar masa. Ya ce, "Kwantar da hankalinki mama. Abin da Allah ya ƙaddaro babu wanda ya isa ya hana shi. Zo mu je ki kwanta ki huta." Ta kaɗa kai, "Ni ba zan koma ba. Wajen Umma na za ni." Ya ce, "Mama, Umma ta daɗe da rasuwa." Ta ce, "Na sani, ɗakin ta zan je. Ku kira min Abba na in gan shi." Ya ce, "Tuni aka kira shi, kin san yana Abuja ne, suna hanya insha Allahu. Ki yi haƙuri likita ya baki sallama tukun." Ta zube nan ta ce, "Atafau ba za ta koma ba." Inna Saude ta ce a jira su Alhaji su fito sallah a san abin yi. Ba a daɗe ba suka fito sallah suka iske su waje. Mama na ta faman kuka, Baraka na taya ta. Babu wanda bai tausaya mata ba, jin kalamin da ke fitowa bakinta. Suna kallo ta wulaƙanta haka? Duk wanda ta kalla irin tambayar take masa. Ganin ta kafe ba za ta zauna a asibitin ba, ya sa Alhaji Basiru ya nemi sallama. Daga asibiti, gidan Baraka aka wuce da ita. Su kuma suka yi Fandogari. Nan da nan Baraka ta sa ruwan zafi a hita, kafin wani lokaci ya yi zafi. Tare suka shiga bayin, ta surka mata. Ta zuba mata wani a buta ta ce idan ta gama na sabulun, ta yi na tsarki. Wasu hawayen suka ƙara goce mata, ta zura wa Baraka ido. Na tsani kaina Baraka. Don Allah ki gaya min wani irin zama muka yi da ɗan Liti. Ni ban gasgata abin da tunanina ke nuna min ba. Ta dafa ta ta ce, "Mama, sanin irin zamanku da ɗan Liti ba zai haifar miki da komai ba sai baƙin ciki. Ki ɗauki ƙaddara, sannan ki yi wa Allah godiya da ya kuɓutar da ke tsawon shekara 13 kina wahala." Ta ƙara zaro ido, 13? Ashe da gaske ne? Yaron da nake gani ni na haife shi da gaske ne ko Baraka? Ita ma ta goce da kuka tana faɗin, "Mama, ki daina faɗi na ce. Ki yi wanka ki tsaftace jikinki ki yi sallah ki yi wa Allah godiya kin ji?" Ta fita da sauri ta janyo mata ƙofar, ta kama kai kukanta ya tsananta. Amma tana dirza jikinta da soso da sabulu, ta yi ta dirza, sai da sabulu guda ya ƙare. Ruwan zafi ya ƙare ta buɗe famfon ruwan sanyi. Yi take da soso haka nan, tana yi tana kuka. Ta figi buta ta yi wankan tsarki, ta sake mai da soso dirza take yi sama da awa ɗaya. Watsa ruwa kawai suke ji sha kamar ana ruwan sama. Inna Saude ta ce babu lafiya wannan wankan. Ta tashi ta bi ta bayin. Ta yi biji-biji. Da wuri Inna ta ƙwace soson, ta ɗauraye mata jikin. Ta warware sabon zanin da Baraka ta bayar aka rufa mata ta ce ɗaura mu je. Ta zubo mata idanu jajir bata ce komai ba. Inna ta ƙara faɗin, ai kin fita mama, kin wanke duk wani datti. Ki sani Allah ba zai kama ki ba. Kar ki matsa wa kanki. Ɗaura zanin ki ki yi alwala mu je ki yi sallah. Ta goge hawaye ta ɗaura zanin ta yi alwala. Inna ta kamo hannunta suka fito, ta ce ga sallaya nan. Ga mai ki fara shafawa ki sanya riga, ga hijabi ki hau sallayar ki yi sallah. Da kai take amsawa duk abin da Inna ta ce. Ta hau sallaya ta fara sallah, kafin ta idar, abincinta da na sha suna gefe. Ta ɗaga hannu sama fiye da minti 15 tana addu'a tana kai kukanta ga Allah, tare da zuba godiya a gare sa. Hawayenta bai yanke ba, sai da ta sauke hannuwanta ƙasa, Baraka ta shigo. Ta matso mata da abincin ta sa hannu ta share mata hawayen ta ce, "Ga abincinki nan ki ci, don Allah ki daure ki ci, Hakan shi zai ƙara nuna godiyarki ga Allah. To masu sauraro.